بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومقداره العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. زامتي gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid, sharhin Munyatul Murid. Na'am.
الرؤية بالهاء هي البصرية.
Yace to zai tahalilin wato kalmomin da suke cikin waɗannan baituka da ya kawo su a baya. Shine yake cewa ar-ru'yatu da yake cewa min ru'yatun nabiyil hadi, to hiya albasiriya, wato shine gani na ido yake nufi.
وهي المراد هنا.
Ita ake nufi a nan wajen da yake cewa min ru'yatun nabiyil hadi wa haladaihim gayatul muradi. Yana daga cikin karamunsa wato ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin su rijalu, wannan ita ce haƙiƙanin muradi.
والهادي والهادي من أسمائه صلى الله عليه وسلم.
Ya ce faɗinsa kuma da yake cewa alhadi, to shi hadi yana daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine kaga da yake Ubangiji yake cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Haƙiƙa ya rasulullahi, lalle kai ne kake shiryatarwa zuwa tafarki madaidaici. Sai ta cikin salatul fati za ga sunan annabi fito a ciki, wal hadi ila siratikal mustaqim. Mazala shine mai shiryatarwa zuwa tafarki madaidaici, shine mai shiryatarwa zuwa ga dukkanin wani samun sababi na alkhairi. Mazala sallallahu alaihi wasallama. To shi sai ya ce hadi yana daga cikin sunayensa. Kuma yan uwa, shi dukkanin sunayen annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka duba za ga sunansa ne kuma siffarsa ce, sabanin waninsa.
نعم.
Wani za a iya kiranka da suna amma kuma sai zama baka siffantu da wannan sunan ba. Za ka iya samun mutum ana ce masa musamman a ce hadi ko wani mahabub, amma kuma ta ba mahabubin ba ne, ko kuma ba mai shiryatarwa ba ne, ko a ce masa Mahmud ya zama kuma ba abin yabo din ba ne. Shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sunan da kaga an kira manzan Allah da shi, to sunansa ne kuma siffarsa ce. Yanzu da yake Ahmadu, to Ahmadu sunansa ne, siffarsa ce, shine Ahmadu, shine wanda ya kai mutuƙa cikin yaba wa Ubangiji. A hakika ma ba wani mai yaban Allah in ba manzan Allah ba. Da Ubangiji ya kira shi da Muhammadu, shine wanda ake ta yabawa, ƙololuwar yabo dai Allah ya be ka. To manzan Allah, Allah ubangijinsa ne yake yabansa. Qur'ani cike yake da yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka kira shi khatimun nabiyina, to siffarsa ce. Yawwa, la nabiyya ba'dahu. In ka ga wani bayan sa dai babu annabi, duk wanda zai biyo baya sai dai zamo mai bi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ke shi shugaba sallallahu alaihi wasallam, da wanda ya zo a bayansa da wanda ya zo gabaninsa, kowa mai bi ne, duk kauni mai bin annabi ce. To haka sunayen manzon Allah suke, duk wani suna za ga sunansa ne, siffarsa ce. Da ya ce alƙasumu, ya kira shi ƙasumu, to ma'ana siffarsa ce. Kuma ya kira shi a cikin hadisin Buhari khazun, mai taskace dukkanin baya-bayan Ubangiji, duk baya-bayan Allah, duk baya-bayan Ubangiji, komai yana gurin manzan Allah. Manzan Allah shine yake ba da shi. Shi yasa ya ce innama ana qasimun wa khazunun a cikin hadisin Bukhari wanda za mu zo shi nan gaba, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
والضمير في لديهم للرجال بالمعنى السابق.
Yace shi kuma bamiri da ya kawo a cikin ladaihim da yake cewa wahaya ladaihim gayatul muradi, to wannan yana nufin a gurin su rijalu kenan, gurin su sufaye yake nufi da ma'anar da ta gabata.
ولمح البصر
Faɗinsa kuma lanhul basari darfatul aini kenan, shine kiftawar gani.
فتح العين. نعم. يبالغ بها في استغراق جميع أجزاء الزمان.
Yana kaiwa matuƙa a cikinta, a cikin istigraƙin dukkanin wani yankuna na zamani, ma'ana dukkan zamani kenan, da yake cewa wa an hula yajibu lamha basarin ya gazatan fayalahu min manzari. Na'am.
والمنظر الوجه.
Manzaru kuma da ya ce almanzaru wajahu kenan.
وباقي الألفاظ واضح المعنى.
Ragowar lafazan kuma waduhun ne, wannan masu ma'anarsu a bayyane yake.
يقول: ومن ذلك الذي قصدت ذكره هنا مما لسيدنا رضي الله عنه من الكرامات
Ya ce Ya ce daga cikin abin nan da ne nufin ambatansa daga irin abin da Ubangiji ya ga Maulamu Shehu Tijjani, irin karamomin da Allah ya masa
المأثورة
wanda ya aka rawaito su da kuma darajoji wanda suka mashahurai.
والمناقب المشهورة رؤيته واجتماعه بسيد الأنام عليه الصلاة والسلام في حال اليقظة والمشافهة لا في حال المنام.
Na'am, fi halin Shine ru'yatuhu wajtima'uhu bi sayyidil anami, ya ce wato ganinsa da shugaba sallallahu alaihi wasallama, saduwarsa da annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin halin ya kaza da kuma mushafaha da manzo Allah ya magana baki da baki ba a cikin halin bacci ba. Wannan ita ce kololuwar karama kenan a gurin su mazaje, mutum ya kai martabar da zai sadu da manzon Allah, ba abin da suke nema wanda ya wuce wannan. Mutum ya kai kuma shi wannan, kamar da na faɗa, ba duk wanda ka ga ya kai wannan mukami to daman ya kai warisi na manzon Allah. Yawwa, idan ka same shi shine zai zama shugaban masu istiqama kenan. Yawwa, ba za ka ga mutum ya kai wannan martaba kuma ka ga wasa a tare da shi ba. Shi yasa yan uwa, irin yanzu abin da yake faruwa a wannan zamani, ka ga mutum yana cikin wasa, yana cikin kwamacala, ko ka ga mace tana cikin wasa, tana cikin kwamacala, kuma tana da awar ganin shugaba. Wannan haɗari ne, wannan akwai haɗari a ciki gaskiya. Masu yin irin wannan a cikin wannan zamanin su kiyaye. Kaga mutum yana wasansa, yana wasansa, yana cikin nishaɗi da wasa, kana ganin sa kaga wasa. Ko ga mace tana cikin halin wasa, ta zo tana faɗa da kanta ai ta ga kaza, tana rabawa ga shugaban halitta, wai ta ga shugaban halitta. Wannan akwai haɗari a ciki, irin wannan akwai haɗari a ciki. Abin ba manzo Allah ba abun wasa ba ne, annabi ba abun wasa ba ne, da Allah ya wuce wasa. A dinga shuru. Yawwa, abin da ake buƙata gare ka kawai istiqama, ka bi Allah, ka bi annabi, shi ake buƙata a gurinka. Na'am.
وهي لدى الرجال الكاملين أجل مقصد وأسنى مرام.
To saduwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin su rijalu wanda suka kamilai, wannan shine mafi girman abin da suke nema.
ومن ذلك أيضا بلا شك ولا ميل.
Yace yana daga cikin wannan kuma ba tare da kokonto ba, ba tare da ƙarya ba.
دوام شهوده له صلى الله عليه وسلم لا تجيب عنه صورته الشريفة طرفة عين.
Da yamar Ya ce dawwamar shuhudinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yadda shugaba baya fukuwa gare shi ɗarfata aina. Shine kaga ya ce wannan yana daga cikin hasa'is na qurbul aqdabi. Duk wanda ya kai martaba ta qurbul aqdabi, to manzon Allah baya fukuwa gare shi a cikin ruhinsa da'ima. Na'am.
دوام شهوده له.
Shine kaga a can baya shi kansa kaga saduwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su madadan sun kasa ta kusan gida huɗu ko gida biyar. Idan mutum yana salati, yana ta hidima ga manzon Allah, yana ta hidima ga annabi, yana kan istiqama da gabansa da zahirinsa da baɗininsa, hatta kai lokacin da ruhi in yi kyau, ruhi in yi kyau, zuciya ta yi kyau, wani sai ga an buɗe masa idansa na basira, idansa na basira sai dinga jin Allah, ya dinga jin a idansa basira, Ubangiji ya buɗe masa wato sirrin manzon Allah, sai idansa na basira sai dinga riskar abin. Amma wannan ba gani ba ne wanda yake haƙiƙa. Wani kuma in ya wuce wannan sai Allah sai ya buɗe masa hoton zuciyarsa, hoton zuciyarsa sai dinga maraƙabar manzon Allah, da'in mai dinga ji ga shiga manzon Allah a cikin ruhinsa saboda tsananin soyayya. Wani kuma sai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya buɗe ruhin gabaki ɗaya, za a buɗe duk halin da yake ciki, amma ruhin can yana cikin shuhudan annabi. Wanda shi yake cewa yawancin rijali da yawa wannan shuhudan ake buɗe musu. Wasu ruhin ne saboda tsananin mahabbarsa da annabi, saboda zuciyar ta ya haske, sai dinga riskar lamarin shugaba. Amma shi wannan ru'uya wadda take ainiya ta ƙuru-ƙuru da ido, to wannan suna cewa abu ne mai wahalar riska.
Sai irin shi Shehu Tijjani, sai irin su Sidi Abdulkadir Jilani, sai irin su Maulana Shehu Ibrahim. Wannan sai manya, ba kowa ne ke kaiwa wannan mukamin ba, sai kuma wanda Allah yake banta daga cikin bayinsa. Amma wani kuma iya mabacci Allah zai buɗe masa abin. To amma dai babban abin da ake so ga shi muridi, ka shagala da gyaran kanka, saboda ai sai zuciya ta yi haske ne sannan har za a kawo mata babban bako. Ko zuciya ba ta yi haske ba kuma ya za a yi haske ya zauka a cikin zuciya? Zuciya ta shiga da hassada da kin mutane da hayaniya da son duniya, ya za a haske sauka a cikin zuciya? Shine abin da kullum nake faɗa, shi kishiya da kishiya baya haɗuwa waje ɗaya. Ba yadda za a yi ga duhu ga haske lokaci ɗaya, dole wani zai kori wani. Ga ruwan zafi ga ruwan sanyi, ba yadda za a su haɗu. Ga ƙazanta ga tsarki, ba za su haɗu ba. To in zuciya ya zama akwai hayaniya, akwai dauɗa a cikin zuciya, ba yadda za a yi hasken Allah, sirrin Allah ya zo ya sauka a cikin zuciya. Abin da ake nema gare ka, shagala da gyaran nafsinka, yawan zikiri, yawan salati, yawan kyauta, yawan taimakawa juna, rashin hassada, yawa rashin kiyayyen mutane. Da haka tana jarraba har ya zama zuciyar ta haskaka, zuciyar ta haske. Yawa da ta kai ta samu martaba ta hadisin da yake cewa inna fil jasadi mubgatan idza salaha salahal jasadu kulluhu. Zuciyar ta gyaru, idan ta gyaru kuma duk jiki ya gyaru. To a yayin nan ne sai haske sai ya sauka a cikin zuciya. Idan haske ya sauka a cikin zuciya kuma shikenan an samu abin da ake so. Alhamdulillah. Ina ne muka tsaya?
لا تجيب.